Allah shi yayi duhu. Duk abin da ka gani na Allah ne, kai kanka mutum nawa ne? Na Allah ne. Sai ya tambaya ce, ala ya alamu man khalaqa? Shin wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba? A ce wani mutum daga wani kamfani ya kero wani abu, wani kamfani ya masa manual, akwai adalci ciki? Jama'a, muna gane wannan? So kullum idan an yi magana, shi yasa Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, sai ce me? Fayattabi'una ahsanahu. Waɗanda in sun ji magana sai su tace, su rairaye, sai su ɗauki mai kyau. Ba kowace magana ba ce ake ɗauka. Idan ka ci gaba da ɗaukar komi kake ji, za ka ɗauki kara da kiyashi. Bahaushe ce ɗaukar marasa ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Wannan ina mana shimfiɗa ne. Haƙiƙa Allah ya sanya asira'u bainal haqqi wal batili. Ba lallai duka sai na karanta wannan a zaman nan ba, zan riƙa yi ina tsallake ga wanda ma suke da shi. Allah ya sanya asira'u, wato competition ko ja'in ja, bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya, juz'an min hadha nizam, wani yanki ne na wannan tsarin duniyar. Tunda Allah ya kafa duniya ake jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya. Tunda Allah ya kafa duniya. Jama'a, muna gane wannan? Tunda Allah ya kafa duniya, gaskiya da ƙarya suke ja'in ja. Wani lokaci gaskiya ta yi rinjaye, wani lokaci ƙarya ta yi rinjaye. Sai dai ita ƙarya, idan ƙarya ta yi rinjaye, za ta yi fulululu haka, ta yi kumfa, ta cika duniya. Sai Allah ya ce, to ga yanda muke wa ƙarya in ta girma: bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Allah ya ce muna jefa gaskiya cikin ƙarya, fa yadmaguhu, sai a waye gari gaskiya ta tarwatsa ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai wannan ƙarya ta yi me? Sai ta watsi. Jama'a, mun fahimci wannan? To wannan sira'u yana nan. Wasira'u da'imun mustamirrun. Wannan ja'in jaɗin abu ne tutur, yana nan yana tafiya. Fataratan yakunu fikriyan, wani lokaci jayayya ce ta tunani. Ya za a yi kai mun barbarar tunani? Ya za a yi in maka barbaran me tunani? Ya za a yi ka sa min tunaninka in koma ina tunani yadda kake so in yi? Ko kuma ni ya za a yi in sanya maka tunani na ka koma kana tunani irin nawa? Jama'a, mun gane wannan? Kamar a yau za ka samu mutane da yawa suna tunani ne da tunanin Turawa, ko ba haka ba? Sannan kuma ana sha'awar magana da harshensu. Abin ba ya faru ba ne haka, aiki suka yi tukuru wajen yaɗa tunanin nasu da kuma yaɗa yaren nasu. Sai tunanin nasu ya samu karɓuwa, sai yaren nasu ya samu me? Ya samu karɓuwa. Don haka wani lokaci rigimar ta tunani ce, fikiriyan ne wani lokaci, wato kama aslafna, kamar gaci gabata. Wataratan yakunu askariyan. Idan abin yaki, aka yi barbarar tunanin, aka yi barbarar tunanin ya ƙi shiga, sai ka ji dum, an fara kai hari, an fara sakin makami. Ana gane wannan? Yanzu muna gani ai an yi ƙoƙari, an so a ce wannan karan an samu wani sabon revolution a Iran, don Turawa ba su bari ba. Duk ƙasar da ta jingina kanta da musulunci, duk wanda ya san musulunci sani na haƙiƙa ya san maganar musulunci da Iran sun yi hannun riga alal haƙiƙa. Ba yadda za a kai musulunci kana zagin matan manzon Allah, ƙarya kake wallahi, ba musulunci a wurin. Bai yi wa ummuna Aisha a ce kai matar ubanka mutumiyar kirki ce, amma matan manzon Allah mutumiyar banza, wallahi ba za mu yadda ba. Kuma ko me zai faru, kuma kowaye sai mun faɗa masa. Kuma wannan ita ce matsayar mu. Bai yiwa ka zagi ummuna Aisha. A Iran ne kawai za ga an kariya baka an san an rubuta mata a wuya, an ce wannan Aisha kenan. Kaga mu mai wannan aqida wurin mu fa kafiri ne, domin ya ƙaryata Alƙur'ani. Annabi ya ce wa azwajuhu ummahatihim, matan manzan Allah uwayen mu'mine ne. Annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim. Duk mun san wannan, ba wani bakon abu ba ne. Abubakar a wajen su mutumin banza ne. Nakan ba mutane wani shafi na wani babban malamin Shi'a wanda ya bayyana, ina ga ko dan nan Niger ne. Daɗinsa shine shi zagin sahabban yake yi ƙarara, baya munafunci irin waɗannan. Jama'a, mun lura, baya yi. So ƙasar Iran ƙasa ce da musuluncin su akwai tuhuma a kansa, duk da ba dukansu ba ne, amma akwai tuhuma a kansa. Sai dai idan ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, kai ka san dole Iran za mu mara baya misali, ko ba haka ba? Saboda wanda ya jingina kansa da musulunci, ko da musuluncin nashi akwai matsala, kai tsaye dai baka ɗaukar shi ka aje a wajen musulunci ka ce baya yi. A'a, tunda dai ya matso to ka bashi. Jama'a, mun fahimci matsalar, mu gane abin yadda yake. Amma fa Babu yadda za a yi ka gamsar da ni in gamsu a ce kai kana da uba yana da mata mutumiyar kirki, amma Annabi ba ya da gata da Allah zai bashi mata mutanen kirki. Yana da wahala in gamsu. Idan za ka yi shekara 1000, ka ƙara 1000, ka ƙara 1000, ban gamsuwa. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwa a ce abokan naka uban, abokansa mutanen kirki, amma shi Annabi ne Allah ya tara mai abokansa aminai duka mutanen banza. Malam, wannan magana ba ta shiga kaina. Jama'a, mun gane wannan? Wannan ita ce gaskiya. Shi yasa musuluncin su, duk mai yawo a duniya zai ga mukhalafat, kiran sallar su daban, irin sallar su daban, abubuwa nasu daban, akwai mukhalafat shar'iyya. To amma me ake so mu gane a nan? Duk lokacin da kaga wanda ba musulmi ba a duniya, musamman Yahudu da Nasara, suna yaƙar mutum, to suna da wata maslaha. Idan sun yi ƙoƙari su yaƙe ka irin yadda suka yi wa mutanen Libya, suka kori jagorancin su mai kyau suka ɗauko ruɓaɓɓe, ko ba haka ba? Haka suka yi a Sudan, haka duk inda kaga fitina ta tashi haka suke yi. To da haka wani lokaci sira'u ne fikiri, wani lokaci sira'u ne yani a askari, wani lokaci sira'u ne ya kunu siyasiyan. Duk wata rigimar duniya da ake, ɗayan uku: rigima ce ta sai ka ɗauki tunanina, ko sai na yaƙe ka, ko sai ka ɗauki siyasata. Bai wuce haka ba. Kuma ka je ka duba duniya yau, da za ka tambaya menene ruwan America da North Korea? America ƙasa ce, North Korea ma mai ƙasa ce. Bai yiwa ka siyo adda ka aje a gidanka don ka kare kanka, ka san mahimmancin adda da takobi, ni kuma ka ce kar in siyo adda. Ina ganin babu adalci, ko ba ka ba? A hankalce, kai ka sai makami ka aje, ka ce ka yi ne don zaman lafiya, don kare kanka, ni ma nawa sai ka bari in yi don kare me? Muna ganewa? Amma sai a gamsar da kai kamar wani ne ya cancanta ya mallaki makami, wani bai cancanta ya mallaka ba. Kaga wannan ai akwai mai san zuciya na ɓaro-ɓaro. To dai sira'u haka yake. Allah ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddima sawami'u wa bi'un wa salawatu, har zuwa ƙarshe. Waccan aya ma walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Idan ka ɗauki ta biyun nan ma za ta ba mu abin da muke so. Ba dan Allah yana yin amfani da wasu mutane ba, ya tunkuɗa wasu mutane ba, da wannan duniyar ta lalace. Ana ganewa? Idan wasu mutane suna jin sun isa ko suna jin sun gagara, sai Allah ya kawo wasu mutanen da za su jangwali hancinsu. Misali, wannan rashin mutunci da Amerika ke yi a duniya, za ta iya yi wa China? Eh? Tambaya ce. Me yasa ba za ta iya yi wa China ba? Saboda dalilai guda biyu zuwa uku. Na farko dai, China suna da ɗan karen yawa, yawa kuma ƙarfi ne. China suna da makami, sannan suna da ci gaba. Kusan kullum za ka same su sun yi nisa ma fiye da duniya. Ba haka ba ne? So kenan yanzu America ba ta ƙyale China ba don Allah, ta ƙyale su ne don me? Don dole, ko ba haka ba? Allah ce da shi yana amfani da wasu mutane ya tunkuɗe zaluncin wasu mutane. Ba don Allah yana yin haka ba, duniyar gaba ɗaya za ta yi ne, za ta lalace ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Kamar misali, ka duba North Korea. Ai kaga ko gobe, kai ko yanzu aka tsaya, North Korea ta kai sun kai iya. Don ko ba komai ba su bari an rena su ba. Ba su jiran wani ya ba su umarni ko ya faɗa musu yadda za su rayu. Idan ka ce tsarinsu akwai danne haƙƙin ɗan adam a tunani, tunda an yaƙi tunaninka ne ma saka faɗi haka, tsarin su akwai danne haƙƙin ɗan adam, ko misali a tunaninka ba su bari ana kallon TikTok ba, kai kana ganin kallon TikTok shine danna mutum a duniya. To mu a Najeriya da aka bari ana TikTok, yanzu a tambaye ka, da alkhairin TikTok da sharrin sa wane fi yawa tsakaninka da Allah? E, tsakani ga Allah, dole sharrinsa ya fi yawa. In dai ka san TikTok ɗin, social media gaba ɗaya, da alkhairinsa da sharrinsa wane fi yawa? Sharrinsa ya fi yawa. Illa dai idan kai ma'abocin amfani da gefen alherin ne, mun baka uzuri, baka san sharrin ba.
Duk wani abu da ka sani, babu wani sharri da ba a ɗora shi a social media, ai babu shi. Kuma dama ba a yi social media ɗin don alkhairi ba, an yi shi don menene? Don sharri. Tun ma kafin zuwan social media, wani malami ya yi littafi tun ana telefon, ya ce al-mu'akisatul hatifiyya min at-tasliyati ila zina, illolin telefon, yani waya, yadda ke kaiwa har a lalace a shiga wasu hanyoyi. Waɗanda suke a salibiyun, ‘yan mission da kuma ‘yan uwansu, ko ka ce masu gidansu Yahudawa, sun riga sun sani annal aqidata, kulura, aqida wal fikratal islamiyya as-sahiha, da fikira ta musulunci. Ashe akwai fikira ta me? Ta musulunci, afkar islamiyya, afkar islamiyya. Akwai afkar kufuriya, akwai afkar shirkiya, akwai garbiya, akwai sharqiyya ma. Afkar, tunani daban-daban ne. Kowace irin al'umma suna da yadda suke tunani. To tunda sun gano tunani, aƙida ta ƙwarai da tunani na ƙwarai na musulunci, iya aqwa silahun diddahum, shine mafi ƙarfin makamin da yake rusa su. Maƙiyan duniya, maƙiya musulunci, babu abin da yake karya su irin me? Irin fikira islamiyya. Mai son ƙarin bayani ya karanta littafin, me yake, littafin tarbiyya, at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Ya tattauna wannan ɓangare musamman kan abin da ya shafi matasa, domin matsalar dama akai ake yi. To tunda sun riga sun sani, fahawalu tsamsaha, sai suka yi ƙoƙarin shafe aqida, sai suka yi ƙoƙarin shafe mana fikiran mu kyakkyawa, sai suka kawo alhawajis, abubuwa na shamaki, abin da zai kange mu tsakaninmu da wannan aƙida ta mu ta musulunci. Allah ta'ala ya ce dama wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba su makiya Allah kafirai suna yaƙaku. Nan yaƙi bi shattal wasa'il, hanya daban-daban, wanda ba ku ba, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna neman ganin bayan ku. Bi shattal wasa'il, za su biyo hanya daban-daban wajen yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun raba ku da musuluncin nan naku idan sun samu dama. Yaƙa, in aka ce yaƙi, yaƙi akwai na ƙwaƙwalwa, akwai yaƙi na tunani, ya ka ce barbarar tunani. Ana ganewa? Ka ga mutum gashi dai Bahaushe ne amma zan Bature, ko ba haka ba? Komi nashi na Turawa ne. In dai abu daga Turawa yake, zai karɓa ko ba daidai ba ne. Na ga ba yana ba mu misali ba. Yanzu misali, bari mu ɗauki guda ɗaya, kar a ga an yi magana a wuce. Mu ɗauki misali, idan ba barbarar tunani ba, me ya haɗa Balarabe da Bahaushe da wannan kayan fatalwa ɗin nan? In za a yi aure, mace ta sa wasu fararen kaya, me yake da Turanci? Wani Turanci ne da kuke bugawa, ko ba haka ba? Mace ta sa wasu kayan fatalwa. Don Allah, wannan al'ada ce ta Bahaushe? A addini dai wannan mun san ba addini ba ne. To al'ada Bahaushe ce? To kai baka da al'ada? Al'ada ce ta wa? Ta Bature. Yanzu an samu barbaran me? Barbarar tunani. Da ma mun gane wannan? Yawa, idan ba lalacewa ba, me ya haɗa Balarabe, ko mu ce Bahaushe da muke cikinsa, Hausa Fulani, cewa yau za a zo a yi, an yi ɗaura aure, bari a zo a yi dinner, za a kira baban amarya, za a kira baban amarya, zai zo ya taka rawa ya nuna murnarsa? Wato yadda Turawa suke yi, tunda shi Bature bai da kunya, bai ma santa ba. Bature ba ya da kunya kuma bai ma santa ba. Don haka sai a kira baban amarya, tunda an riga an mai barbarar tunani, bai san kunya ba, bai san darajar kunya ba, yadda Bature yake shi ma zama haka. Yana ganin ba laifi ba ne ya zo ga mijin yarsa zaune, surikinsa kenan fa, mijin diyarsa, ya zo gaban shi ya rawa ya juya, ya rawa ya juya, yadda ka san dan biri. A mai tafi raf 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 raf, shi ga wawa, sai koma ya zauna. Sai a ce to za a kira uwar ango ko uwar amarya, shi ma ya zo ya rashin mutunci, ko ita ma ta zo ta yi rashin mutunci. Ba shi ne abin da ake yi ba? Wannan abin barbarar tunani ne, ba a jikinmu yake ba. Duk wani yankin arewacin Najeriya, na kalubalance ka, babu masu wannan al'adar, babu su. Ko kana da su?
Eh, ba Bare Bari bane, ba Hausawa bane, ba Fulani bane, duk ƙabilun arewacin Najeriya ba mai wannan tunanin. Yanzu daga ranar da kai rawa gaban sirikinka, kai da mutunci har abada. Kullum yana kallon ka, ga kanan a filin rawa kana rawa, haka zai kalle ka mara mutunci, kuma a haka kake, kuma baka da mutuncin. A to ina ka gan shi? Ka ma san mutuncin ne? Wanda ya san mutunci yana rawa gaban yara? Ai akwai dattijon da ya tsaya, ɗan boko ne mai digirori, duk yadda za ka yi da shi, duk wani abin da zai zudda mutunci ba a yi da shi, kuma ɗan boko ne. Ashe abin ba daga karatun bokon ba ne, daga fikirar da aka sa maka ne. Ka ɗauki fikirar wasu mutane, ka ɗauki tunani sun ma barbarar tunani, ka ɗauka wai a ce ka waye. Kwanan nan ake ta ana ta ja'in ja, ana ta maganganu kan wani wanda ya yi wa matarsa ne ko 'ya'yansa ne birthday, ya kashe ƙazaman kuɗi, ana ta magana a kai. Wallahi na so da ina da alaƙa da shi, na fi son in zan iya yin magana da mutum in yi magana da shi. Da ya fito yana ba da martani, Allah ya sani ya bani tausayi. Shi martanin da yake bayarwa, mutane su fahimci fa kuɗin shi ne, yana da ikon ya sarrafa kuɗinsa inda ya ga dama. Ina ga shine martaninsa ko ba tare da mutane sun sanya mashi baki ba. Allah sarki bawan Allah, kuɗinka naka ne kuma Allah ya baka. Sai dai manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta wuce gaban Allah ba ranar tashi alkiyama sai an mai tambaya huɗu. Tambaya ta huɗu ta ƙarshe mai harshen damo, Annabi ya ce min an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyarka sai Allah ya tambaye ka akan ta, ta ina ka same ta, sannan ta ina ka kashe, sannan lafiyarka da kai amfani da ita kai wannan abin duka Allah zai tambaye ka akai. So don haka Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Zaka kaga shi da ya fito yana mai da martani, da ka saurare shi ka san baya da buƙata a ci mutuncinsa. Abin da yake buƙata a samu wasu bayin Allah su kai mai ziyara gida, su zauna da shi, ya fahimci muhimmancin abin da ake kiransa akai. Da yake mu mun saba jira muke ma wane kuskure mu hau da shi media mu samu followers. Mu ba dan Allah muke ba, shi yasa ma wanda muke mawa ba su ganewa. Da yawa ba dan Allah ake yi ba, amma in dan Allah ake yi ai an san shi. In ni ban san shi ba, wani ya san shi. A saka mishi wasu delegate, wasu wakilai su same shi, su tattauna da shi cikin mutunci cewa wannan kuɗin da ka zuba zai iya biyan albashin malaman, za ka iya taimakawa a asibitoci inda mata ke haihuwa, za ka yi amfani da su hanya daban-daban wanda za ka fi samun fa'ida, ‘ya'yan naka za su fi samun albarka. Domin Allah bai baka izini ba don ya baka kuɗi, to kuma Allah bai baka izini ba ka kashe kuɗin hanyar da kai ka ma. Nan ne maganar mu za ta fara. Lokaci ya wuce da za mu bar addini ya tafiyar da mutane. Kaman wai time rule, wai lokaci ya wuce da za su addini dama ya shugabanci mutane. Matukar addini ne yake shugabantar mutane, za su zama mutanen kirki. To su kuma aikinsu shine su mai da mutane mutanen banza. Sai suka ce to lokaci ya wuce. Wannan ɗaya daga cikin manyan Yahudawa yake faɗin ainihin wannan magana a cikin littafin Khatarul Yahud, wanda gashi ina ainihin tare da shi, wanda wani tsohon bugu ne. An gani? Khatarul Yahud. Eh, haɗarin wa Yahudawa, na turancinsa shine Jewish Conspiracy. Shi ma ina ga kamar in ban manta ba na ɗan zo da shi, amma don Allah kada wani ya zo min aran littafi. Zan iya baka aran kuɗi amma ban da aran littafi. An lura? Yawa. To waɗannan abubuwa yana da kyau, shi yasa matasa sai kun tashi da gaske kun yi karatu. Ba kaɗai karatun zamani, akwai karatun da kana buƙatar shi don wasu dalilai. Mun gane wannan ko? So me yake faɗa? Yake cewa lokaci ya wuce, lokaci ya wuce da addini zai shugabanci mutane, ba za mu bari ba. Shi yasa a yau da zaran ƙasarka an ce za a yi shari'ar musulunci, kenan yanzu ba su yadda kuna da ‘yanci ba. Idan sun yadda kuna da ‘yanci, su a garinsu demokaradiyya suke so, ku kuma a garinku tsarin musulunci kuke so. To in dai ka yadda ina da ‘yanci, ka yi demokaradiyya ka, in yi musulunci na. To amma wallahi baka isa ba, sai ka bar musuluncin ka kayi me? Kayi nasa. Ashe kenan bai yadda me kana da ‘yanci ba, ƙarya ce yake maka. To alhali kuwa shari'atul islamiyya amrun ilahiyyun. Mu fa shari'ar musulunci a wurin mu umarni ne na Allah, la budda min al-imtithali, dole abi.
Ana ganewa? Yauwa, da yawa kaso 90 ba su san Christianity ba ma, ba su san Bible ba. Su kawai matsalar su musulmi ne. Da duk da su nan an album na kaza, bayan sun taru aka zauna, and all the people answered, "Amen, amen," and they bowed their head and worship the Lord with their faces to the ground. Kaga duka wani menene? Sallah ce. Ana ganewa? If a man, wane ne ya samu wani alaka tsakanin shi da mace, both of them should take a bath from water. Ga duk irin maganganu irin wannan duk ga suna. Wani ma ya rubutu "Five Pillars of Islam in the Christian Bible", Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Idan kana magana ne nan, Book of Matthew, New Testament, chapter 25, chapter 5 verse 25 ko 27 to 30, dan wannan tsakanin: "If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you." Kaga yanke hannu a cikin Bible, ko ba ka ba? Eh, wani muna tattauna da shi sai ce wai ai proverb ne, ban gane ba. Nace kai, ƙarya kake. Bai yiwa a samu ni da kai sakandiri ɗaya, mu yi karatu sakandiri ɗaya tare fa muka yi primary tare, muka yi sakandiri, amma ni ban iya ba, ban gane ba sai shi. Wana daga cikin matsala abin da suka sa mana, ku yi jami'a ɗaya da mutum, dan kawai kai musulmi ne, kai baka iya engineering ba, shi ya iya, kuma kila result ɗinka ya fi nashi, amma sun gamsar da mu su suka iya. Laifin mu kawai muna sa malum malum suna sa suit, sun rena mu, kuma muka yarda da haka. Shi ma kaga barbarar tunani ne, ba haka bane? Na ce mishi ba gaskiya bane, magana ce a fili. Yawa, mace an ce let her be covered, to ta zo ta practicing in gani menene covering. Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a man has long hair, if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for covering. Wannan menene? Duk abin da za a shi sa ni da kai mun hukunci da constitution na Najeriya wanda wasu mutane bugaggu suka rubuta, wallahi gara kai mun hukunci da Bible, wallahi, dan na san ya fi kusa da addini, duk da akwai tambele a ciki da shirme. Akwai ba haka ba? A to ba shirme ba, ya za a ce wai Allah yana jin yunwa a cikin Bible? Jesus was hungry. Kaga wannan Allah, ai Allah ne, Allah ne mai matsala inda yana jin yunwa. Jesus was hungry and he saw a big tree, haka suka rubuta, wai lokacin da ya je, he found nothing but a fruit. Shi kada kaga ya nuna ma baya da knowledge na future. Inda Allah ne da ya san akwai fruit din ko babu, akwai abinci ko akwai abin da ke boyuwa ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai. Wannan shine Allah. Amma wancan Allah ne da bai san akwai fruit ko babu ba, da haka yana jin yunwa ma. Jesus was 4 years, haka suka rubuta, Jesus was 4 years. Kaga kenan akwai wanda ya girma Allah. Mu kuma Allah mu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, ko ba haka ba? Kaga akwai abinda in ba batan bata ba mutum zai gane kai wannan ba Allah bane. Jesus was sleeping a cikin Bible. Jesus was sleeping, ba ruwan shi, shi sleeping yake. Kaga wannan abin nan human attribute, abin nan siffa ce ta mutum, ko ba haka ba? Mu kuma Allah aka ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala gangadi ma baya kama Allah, bare me, bare bacci. Wannan Allah kenan. Amma Allah yana dan ƙarami, kai ma ka girma Allah haka sarar da aka haife shi ka rubuta. Wani irin Allah ne? Allah yana bacci? Eh, haka wannan mutum ne, ba Allah bane. So amma me, idan Allah bai shiryar da mutum ba, ba da kai iya da shi. To mu koma kan abin da suke faɗa da mu akai. Mu shari'ar musulunci, Allah ne ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, muka ɗora ka akan shari'a, akan ainihin wannan lamari, fattabiha, ka bi wannan shari'a, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi hanyar waɗanda suke la ya'lamuna, ba su sani ba. Kar ka bi hanyar waɗanda ba su sani ba. Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, dukkan ku mun sanya muku shari'a, mun sanya muku manhaji, tsarin da za ku rayu akai. Shari'a da manhaji tare suke tafiya. Jama'a, mun fahimci wannan? To mu ji. To anan tunda sun ce ba za su bar addini ya taka rawa ba, Lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba addini bane yake tafiyar da mu? Annabi ya bamu akan addini, akan shari'a ko? To da suka zo suka yaƙe mu, suka yi ƙarfi a kanmu, sai suka ce ba za su bar addini ba ya taka rawa. To zu menene zai taka rawa? Wa huna ja'a dauru siyasa. Sai suka tsaya suka kalli duniya. Mutanen nan ba da ka suke yi ba, sun kalli duniya ne, su kuma karanta al'ummomi. Sai suka kawo monarchy, democracy, dictatorship, waye suka kawo ina abubuwa ko? Wasu idan an ga kaman ba su da hankali sosai, yan hayaniya ne, sai a ba su dictatorship, ko ba haka ba? Sai a ba su dictatorship, wasu kuma a ba su democracy. Misali, idan an lura wa'annan yan wauta ne, mutum ba abin da ya sani sai haƙƙin kansa. Ka sa ko wani mutum ko aiki ya haɗa ka da shi, kansa kawai ya sani, shi haka yake. Idan haƙƙin shi ko mata ce Allah ya jarabce ka da ita, ita abin da take kallo right ɗinta, ba ta kallon responsibilities da ke kanta, ko kuma tana kallon right ɗinta ta manta da naka, da wuya ku zauna lafiya. Ai akwai equal right, akwai kuma equal responsibilities, ko ba haka ba? Haka abin yake a musulunci. Kowa yana da me? Yana da haƙƙi kan wani. Kana da haƙƙi kan matarka, tana da haƙƙoƙi a kanka. Kana da nauyace-nauyace da za ka sauke mata, ita ma tana da me? Tana da su. To ta ina ne aka ce a kada na wani a ɗauki na wani? A ina ne? Jama'a, mun gane wannan? So don haka nan sai suka kawo mana siyasu. To mu rabonmu shine demokaradiyya, da ita aka jefe mu, ko ba haka ba? Democracy, democracy. To ita wannan demokaradiyya mece ce ita? Ko aiki suka yi suka cusa ta dole. Yanzu da wata ƙasa za a yi juyin mulki, sai kaga an yaƙe ta don bata me? Bata demokradiyya. Za a ce a kai mata hari sai ta koma kan tsarin me? Kan turbar demokradiyya. Shin demokradiyya dole ne? A'a, ba dole ba ne. Kuma ba ita kaɗai bace ke magance matsalolin duniya. Da demokradiyya tana magance matsalolin duniya, da Najeriya ba ma cikin matsala. Amma daga fara demokradiyya 1999 zuwa yau, idan za a baka aljanna, baka iya ƙididdige iya mutanen da aka kashe. Aljanna in za a baka, wallahi baka iya kawo. Har gwamnati ba su iya faɗi iya mutumin da aka kashe a Najeriya. Ko aljanna za a baka, baka iya faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan mutum nawa ya rasa dukiyarsa? Mutum nawa ya rasa mutuncinsa? Mutum nawa ne? Gari nawa aka tada? Kenan demokradiyya ta gaza, ko ba haka ba? Sai muka ce mu 'yan Najeriya muna son a kawo mana dictatorship, a cire mana demokradiyya, domin dictatorship da demokradiyya kishiyoyin juna ne. Kowane tsarin mulki na ma kishiyan juna ne. Ita demokradiyya tana baka yanci aksaru min lazim, aksaru min lazim, fiye da abin da ake buƙata. Wannan yancin ma idan baka san yadda za ka yi amfani da shi ba, za ka iya amfani da shi ta hanyar da zai cutar da kai, kai ma karan kanka. Jama'a, muna gane wannan? Ka yi amfani da ‘yancinka na demokradiyya, kana ta yin maganganu. Allah ya ce ma yalfiz min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kana ta maganganu ana rubutawa, sai ka je lahira a buɗe maka ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya zaka ji? Haka demokradiyya ba ta maka rana ba, don ta me? Ta halakar da kai. A nan duniya demokradiyya tana sa ka shiga mutuncin wani. Ranar tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi yake cewa akwai mutumin da zai zo ranar lahira bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa sadaqatin da sauransu ko wa ya ti kadasha ta mahaza, zai zo ya zagi wane, wa qazafa haza, ya ma wani kazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wane, ya ci na kaza, ci na kaza. Fa yuda haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, a ta ɗiba ladarsa ana ba mutane. In ta ƙare sai a yi ne, sai a ɗauki zunubin wancan sai a ta zuba mashi. Yanzu sakin bakinka da aka baka dama kai ya taimake ka ne ko ya cuce ka? Da yawan mutane ba su san me demokaradiyya ba. Abinda kawai ake ce musu demokaradiyya, yancin ɗan adam. Wannan ne karatun yancin me? Ɗan adam. Da gaske muna da yanci? Da gaske muna da yanci?
A kai dai ka san 'yancin ana faɗa shi ne kawai. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce. Eh, duk ga dalilai nan. Ina fatan ku samu ku karanta wannan littafin kuma a natse, musamman ku da Allah ya sa kuna jin Turancin. Ku karanta Jewish Conspiracy. Political freedom is an idea, not a fact. Ƙarya ce ake maka, kuma kai ka kasa gane ƙarya ake maka. Ke sa suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Don Allah, wannan ba shiga hurumin Allah ba ne? Wannan kafirci ne, zallan kafirci. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Akwai dokar da za ka iya yi bata ci karo da ta Allah ba. Misali, a ce ƙasarku wanda ya taho ta nan ya biyo hannun dama, wanda ya biyo nan ya biyo hannun hagu, wannan ba matsala ba ne, don bata ci karo da doka Allah ba. Su kuma ƙasar da suka ga dama su ce ɗaya ya biyo ta nan, ɗaya ya biyo ta nan, duk ba matsala ba ne. Muna ganewa? Dokan titi, dokan zamantakewa da wannan duk ba matsala ba. Amma Allah ya ce eh, ka zo da wata doka da ta ce a'a, shi kuma a nan za a ga sunanka. Bari in nuna mana wannan. Ila na san za ku karanta wannan. An gani? The doubt ko regarding the ruling of democracy in Islam. Ya yi maganganu na ilimi, ba magana ta wasa ba. Jama'a, muna fahimta? Ya yi maganganu na ilimi kuma gaskiya ya faɗa.